Taimaka mu wasu.
Wani abu a yanzu.
Wanda dama yana
Iri.
Mutum da kake da shi.
Ya kai kusan
Yanzu ina sa.
Ai ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin gaskiya Najeriya, talakan Najeriya yana cikin wani hali na tashin hankali. Na farko, talakan Najeriya bai da abincin da zai ci, bai da kwanciyar hankali, bai san ma inda zai dosa ba ma. Na farko kenan. Ga gwamnati tana ji tana gani, amma ta kasa tsayawa ce abin da ya kamata talaka domin ya samu sauƙi a Najeriya. Na farko, muna da arziki ba ba mu da arziki ba. Duk wani resources da ƙasashen duniya suke takama da shi, mu duka Allah ya tattara ya bamu. Amma ya zai a ce wai dan Najeriya, talakan Najeriya fa kowane talaka shan wahala a duniya? Wannan abu ne ya kamata a ce gwamnati ta duba kuma sosai kuwa. Abubuwa suna faruwa da yawa da gaske kuwa, musamman aka ce maka fannin abincin da mutum zai ci. Yau duk mutumin da ya rasa abinci, babu abin da ba zai iya aikata a cikin duniya ba. Na farko, zai iya aikata ta'addanci, zai iya aikata sace-sace, zai iya aikata duk wani abu da zai causing problem a ƙasa. Na farko zai naka koma kan shinkafa. Yanzu mutum bari iya cin abinci so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu a rana ba. In ya ci so ɗaya ma ya gode ma Allah. Yau idan ka je sayan shinkafa, mudun shinkafa ana saida shi ₦2,000 da wani abu. Fi sabilillah, ina talaka zai iya siya? Wani cin abin da ke samu a rana ma bai wuce 500. To 500 ɗin ma bata ishe shi ba ma, bana tana ci abinci ma har ya mu kanshi magani ko ya taimaki wani. Gwamnati tana da matakan da za ta iya ɗauka sosai, sai dai kawai tana buris ne, amma duk ta san matakan da za ta ɗauka. Wallahi ta sani komai. Na farko, ta taimaka wa mutane kan empowerment, sannan ta zo ta wasu as recommended work da mutane za su gani a ƙasa su taimaka. Idan taimaki al'umma, ta gina ƙasa, to lalle mutane za su samu ci gaba. Misali, a samar ma matasa aiki, kuma sannan gwamnati da saka price control akan 'yan kasuwa sosai kuwa, don 'yan kasuwa su ma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke gudu ba da gudunmuwa na matsi a ƙasar nan. Abu bai kai tsada ba, sai su ce yayi tsada, wai sai su dinga compare din naira to dollar. Mu da muke Najeriya, ina ruwanmu da wani maganan dollar? Mu ma muna da damar da za mu iya bunƙasa tattalin arzikin mu. Mu ma muna da damar da za mu iya tattala arzikin mu. Naira ita ma muka ga za ta iya gogawa da kowace ƙasa idan gwamnati ta so. Ba wai mataki ba ne a ce wai dalili wai dan dala ta tashi a ce shi ke da ɗan Najeriya shi ma ya shiga cikin halin tashin hankali ba. Wannan ba dalili ba ne. Al'umma ya kamata su ma su dage da addu'a da kuma haƙuri da kuma jajircewa da bayyana me yake damun su, ba wata hanyar ta'addanci ba. Suna da dama irin waɗannan gidajen midiya ɗin masu albarka, za su iya zuwa su dinga nuna ƙorafinsu, kuma suna da dama za su iya shiga irin su social media, za su iya yin posting su comment, don gwamnati tana gani kuma sun san abin da ke faruwa. So ina ba ma al'umma shawara da su yi haƙuri da wannan yanayi da muke ciki. Akwai jarabawa, amma kuma akwai rashin aiki, gazawa na gwamnati da suke yi. Gaskiya akwai gazawa sosai, don gwamnati a cikin 100%, gwamnati tana da 65%, 'yan kasuwa suna da 45% akan wani abubuwan da ake faruwa a Najeriya. So mu talakawa ya negative, ai mu kawai 'yan saminawa a ɗana ne. Duk abin da aka zo aka ce maka ma by force ma dole ka ci, saboda baka da kowa, baka da gata, ba abin da za a iya maka a Najeriya. Ko in ba ka ki bi dan dole za a sa maka kofi, kuma dole ka zauna a gidanka, ba kai saka ce uffan ba, dan talaka bai da yanci, bai da dama ya fito ya magana. Inda talaka na da yanci, za a ba shi gudunmuwa, za a in ya je asibiti zai iya biyan kuɗin magani, idan ya je makaranta zai kai makaranta ya karatu da kan primary school, secondary school to tertiary level. Amma dan talaka ya yi karatu mai zurfi shi ya gama JSS a Najeriya. Yau ka ka ga yara sun fi yara 2,000 ba sa iya biyan kuɗin da za su yi junior WAEC, ai za su iya yin kuma za su yin WAEC ne ku. Yara more than 200,000 ba sa iya biya wannan a shekara.